Waɗannan su ne dubinsa ta cika, da za a yi ta bibiyar coci-coci da duk inda Kiristoci suke, ba mamaki a samu ɗaruruwan irin waɗannan yaran da ake sata ana killace su, ana canja musu addini.
Yara da ake ɗiba a nan garin, a gidajenmu na rediyo su Freedom da sauransu sun yi bayani ga wannan fastowa ne an kama shi, yara sama da mutum 100 kaza a gidansa, duk gabaki ɗaya musulmi ne, ya mai da su Kirista. Yana nan yana raye, ‘'ya'yan musulmi ne, an kama su, sun ce taimako suke ba su. Ku musulmi ina kuke ku? Ballantana a kudu. Har yanzu lokacin da aka yi sace-sacen yara a nan Kano da Jigawa da Kaduna da ina, bincike ya tabbatar kwamitin nan fa yana nan, duk rubuce-rubucen da zai ba, duk gidaje da aka samu 'ya'yan musulmi ne da ake ɗiban su aje a kai su kudu.
Ƙiyayyar Kiristocin Najeriya ga al'ummar musulman arewacin Najeriya ba bakon abu ba ne. Ba yau ba ne Kiristoci suka saba satar 'ya'yan musulmai su dilmiyar da su, su canja musu addini. Ba za mu manta da yaran mu tara da aka sata ba, masu matsakaitan shekaru tsakanin maza da mata, waɗanda aka yi kudancin Najeriya da su, aka caccanja musu suna, aka canja musu addini. Tarihi shi ke maimaita kansa, kwatsam yau ma gashi rundunar 'yan sandan jihar Filato sun ci nasarar tafke wasu gungu na Kiristocin Najeriya waɗanda suka kama wasu daga cikin matasan yara na al'ummar musulman arewacin Najeriya, suka je suka killace su a wata coci suke canja musu addini. Gabaki ɗayansu an canja musu sunaye, an ɗauko ɗinɗima ɗinɗiman littattafan coci an ba su. A taƙaice dai so ake a ɗauke su daga addinin musulunci zuwa ga addinin Kiristoci. Ɗaya daga cikin waɗannan matasa wanda Allah ya taimake shi ya tsere daga waɗannan ɓata garin Kiristoci, ɗaya daga cikin waɗannan yara da aka sata, Allah ya taimake shi ya gudu, duk da yake sun bi shi da niyyar su kama shi, amma ba su ci nasarar kama shi ba. Da haka da haka ya talabalabe har ya je wani masallaci, da haka har ya je hannun waɗanda suke ƴan uwansa ne na jini. An zanta da waɗannan yara, sun ba da labarin yadda abubuwan suka kasance. Bari in sanya muku wannan bidiyo daga bisani sai mu sharhi tare da ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
To, kai waye sunanka?
Nura Usama.
Nura Usama. Na ji labarin an ce wato an ɗauke ku tare da ɗan uwanka ne.
Eh.
Shi me gaskiya haka?
Gaskiyar haka dama mun dawo daga Pantami ne zuwa Ɗankanmu. Ina suka ce mu zo mu wanke musu mota. Muka ce wannan ba aikin mu ba ne ba. Wannan ba aikin mu ba ne ba. Shine suka samu a mota. Suka tafi da mu Tumfure. Ƙofa wasu suka rufe ma wani ɗaki tsawon sati 3. Bayan suka zo asubanci suka ce za mu tafi Jos.
To, dama ku kun san Jos ne?
A'a, ba mu san Jos ba.
Ko baka san Jos ba? Kawai dai kun tsinci kanku ne. To, lokacin da kuke cin wannan gida, me ake muku? Za ka iya tuna da abin da ake muku a cikin gida?
Ana koya mana karatun Bible da su aure da zaman gida, su bita da addu'a, su Allah na ƙaunar jama'a, su zuciyar mutum, su zaman bangaskiya, su trauma shielding.
Hussein. Amma yanzu na dawo Bulus.
Da sunan ka waye?
Abdulrahman Hussein. Amma yanzu na zama Marcus. Shi kuma ɗan uwana sunansa Nura kenan da. Amma yanzu na dawo Bulus.
Ok. A can aka canza muku suna? Su suka canza muku suna?
Su Kiristocin.
A kan me wasu suka canza muku suna?
Wala ban sani ba akan me yasa.
To, amma ku lokacin da aka canza muku sunan kun amince, kun karɓi sunan ana kiran ku da shi?
Dole mutum ya karɓa tun na riga an saba.
Haka ne. To, sauran mutanen da suke cin wajen ba su ma duk canza musu suna aka yi?
Wasu an canza musu, ba a canza musu ba.
Ok, wasu an canza musu. Wasu sunan da suka zo da shi da shi aka bar su.
Eh.
Kamar yaya misali?
Akwai wani ana ce masa Hashimu.
Hashimu.
Eh, ya koma Bulus shi ma. Akwai ana ce masa Yusufa, shi kuma ya koma Joseph. Akwai wani ana ce masa Gido, wannan Abdullahi, amma yanzu ya koma Gideon.
To, sauran wa'annan mutane da aka kwashe yanzu suna ina? Wanda aka ceto ku tare da su, su suna ina yanzu?
Suna nan DSS.
DSS na ina?
ECWA da kwata na Jos.
A kace suna hannun DSS, ba hannun ECWA ba dai.
Eh.
Suna hannun DSS na ina? Na Plateau State?
Na Plateau State.
Okay. To Abraman, ganin cewa kun tsinci kanku a cikin garin Jos, dama kai ka san Jos?
A ni da kuma ma dai kai kana wasan hanyar Bauchi ba.
Ba ka san ko ina ba?
A ni ban ni dai na san Gombe, na san can wajen Maiduguri. Na san dai biyu. To daga nan sai garinmu ne, ya yi hanyar garinmu na sani, amma daga nan bayan nan duka wuri.
To daga nan da kuka tsinci kanku a wannan gidan, kun samu wasu mutane a gidan?
Ai mun samu mutane da yawa. Dan in har da mu ɗin mu ne yanzu, in kai mun fi 30 da wani abu. In har da wanda aka sallama. Dan su ma su tara. Mu kuma mu 14, mu 24.
Amma tare aka kawo ko kuma a kuku dai Daban-daban.
A daban-daban ne. Eh.
Haka ne. To na ce ya kuke yanzu a cikin gida sha'anin mu'amala tsakaninku da junanku?
Ai ba a yarda mutum biyu su kuma gefe ba ko mutum uku. Sai da haɗu kawai a taɗi a waje ɗaya.
To kamar kuna taɗi, me kuke tattauna?
Ma taɗi akan addinin mu, kuma muna yi akan wannan ma. Don wani lokacin musu ne yake janyowa har ma mutum in ya samu aya a Bible ya haddace. Don saboda irin wannan muke ɗan haddace wasu ayoyi a cikin ɗan ayoyi haka ɗan kaɗan kaɗan haka duk muna yi. Saboda in musu ya za ka ce ga aya kaza ta ce ma kaza. To mutum dai dole sa dai zai ɗan fahimce ka. To akan haka ne har muka ɗan iya haddace wasu ayoyi daga cikin Bible. Saboda suna da muhimmanci.
Suke muku a gidan?
Suna koyar da mu akan addininsu.
Addinin me?
Kiristanci.
Sai a ce muku ya misali?
Ana koyar da mu ne kawai akan Yesu Almasihu.
Haka.
Kawai akan koyar da suke mana kenan. Dan ni yanzu ni dai da kake da magana da ni pastor ne a can. Eh.
Wace kai pastor ne, kamar ya kaza ya kai ka zama pastor a can?
Eh.
Ya kai ka zama pastor?
To har wa'azi ina yi.
Wato sai ka ɗan yi bayani ga abin da aka koya muku, ga abin da aka koya muku.
Eh.
Sai ka yi bayani me suka koya muku?
Yanzu dai kamar yanzu in mutum zai yi wa'azi. Kamar yanzu in ka ce saboda ƙaunar da Allah ya wa duniya. Har ya bada maka ita domin duk wanda ya gaskata ne kada halaka sai dai samu rai madawwami.
Haka.
Ita wannan aya tana nufin saboda ƙaunar da Allah yana ƙaunar mu kuma yana son mu kuma yana so ya ga yadda za mu shine har ya ba mu Yesu Almasihu ya zama ubangijinmu da mai cetonmu, domin duk yadda za mu je yana lura da mu, shi in ba tare da mu ruhunsa mai tsarki yana tare da mu. Shine in kai ka cika kana son sa, za ka bayyana a cikin zuciyarka kana son sa kuma kana matuƙar son sa sosai. Ko duka wahalar da ka shiga, duk tsanin da ka shiga, ba za ka ja da baya ba, za ka tsaya a gaskiyarka. To kuma rai madawwami kuma in ka gaskanta ka ba da gaskiya ko me duk wahala duk tsanani za ka jure, in ka mutu za ka je mulkin Allah.
To lokacin da kuke cikin wannan gida, watan ku nawa a cikin gida?
Wata na 7.
A nan na Tudun Wada?
Eh.
Watan ku 7 a ciki.
Eh. Eh.
Kai da wani aka ɗauke ku?
Eh, mu biyu ne.
Ok, lokacin da kuke tafiya a Gombe kenan.
Mm.
To ko a Gombe kun fito za ku je ina ne?
Na je ɗaki na dawo.
Gidan uwar ɗakin ka?
Eh.
Akan za ka je ina? Makaranta?
Zan koma gida.
Gidanku?
Eh. Makaranta.
Eh, makaranta.
Ni kan gida zan ce tunda dai a nan a wani lokacin a nan nake cin abinci.
Haka.
A wajen malamin na nake cin abinci.
Haka.
Ni ya gida zan ce ai. Tunda dama baffana ne.
Haka.
Ƙanin babana ne.
Eh.
To ka ji abin da yake faruwa.
To a ciki ba kwa sallah kenan?
Kai. A sallah aka faka ta gefe.
Okay. Lokacin da ka fito daga cikin wannan gida, ya aka yi kasance kanka a cikin gari?
To ina tahowa, ina tahowa, ina tambaya ina ne ECWA headquarter. Na zo wani mun taho da wani muna tafiya muna tafi da shi. Sai na zo daidai ECWA headquarter, da na zo daidai ECWA headquarter sai na zagaya ta bayan ta sai na wuce. Ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya. Sai na zo wannan kasuwar Terminus. Sai na tambaya da Allah ina zan samu masallaci. Sai aka ce masallaci da babban masallaci ce kuma wani irin masallaci ne ina neman taimako. Sai in zo Jama'atu, in zo Jama'atu Na ga wani mutum in tambaye shi, ya ce shi ba baƙon masallaci ba ne, ya daga can mutum biyu in ya tambaye su. Ɗayan ɗaya ɗaya haka ɗaya ɗaya dawo kuma ɗaya ya ce shi fa bai san manyan masallaci ba, shi zai san manyan masallaci. Sai in je wajen wasu masu talla masu sayar da carbi, na zaga na zaga, ɗaya daga cikin su ya kira ni. Ya ce ban da gaskiya, ya masa bayani gashi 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 gashi. Sai ɗora ni a mashin na fe ba ɗibi a kawo ni farar gada wajen 'yan tumatir. In na zo sai in tambaya ina ne wajen masallacin 'yan rake. In zo in tambaya aka masallacin 'yan rake. Daga masallacin 'yan rake sai in tafi wannan. Sai in je wajen Malam Sule mai sai da hula, ya ce bashi da labari. Sai na je wajen wani Malam Sule mai wankin hula. Muna cikin taɗi da shi. Sai na tambaye ni ɗan wani gari ne, ya ce masa ni ɗan wajen Azare ne can yana. Ya ce to a kai wajen Alhaji ɗan Azare zai iya sanin sa tunda shi ya san garurrukan wajen. Ina zuwa ma na ga kawuna ne, na ga ma na san shi. Sai na ce ba na san ka ba abin da ya ce. Sai tsaya kalle ni yana tashi kawai sai ya kira sunan mamana. Na ce to shikenan na zo gida nan. Shi ne dai abin da ya faru.
To a malam, yanzu kai a menene dangantakanka da su wa'innan yara da aka wato ebo daga garin Gombe?
Assalamu alaikum.
Ba sunan malamin?
Sunana Adamu Alhaji Adamu, inkiya ta Alhaji Dan Azare. Eh, to dangantaka ta da yaron shi guda ɗaya wanda ya samu ya gudo ɗin, uwarsa kanwa take a wurina. Shi kuma guda ɗaya wanda ya baro a wancan gidan, shi kuma babansa baffa yake a wurina, uba yake a wurina. Ƙanin babana ne. Shi baban wanda shi yake hannun DSS, ai wanda yake wancan gida kafin DSS su fito da shi. Eh.
To ya aka yi a kasance wa'innan yara?
To, abin da yake faruwa dai ranar 13 ga watan 6 na fita kasuwa misalin ƙarfe 7 da wani abu na safe. Na je ina zaune a shago, kuma abin da yake tafiya shine dama asali a nan kasuwar Farar Gada nan ne kasuwata, kuma kowa ya san ariyar mu, dan dalilin ma da yasa ake suna ake kirana da suna Alhaji Azare kenan. Kuma duk wani abin da ya tashi na neman taimako ko wani bako in ya zo, saboda ni ne treasurer na kasuwar 'yan kabeji gaba ɗaya, to wuri na ake kawowa damuwar. To an yi haka, ina zaune a shago sai ga waɗansu yaranmu guda biyu sun kawo shi wannan yaro Nura. Da suka kawo suka ce, suka tashe ni ma ina barci, wane tashi ga wani bako ya zo yana neman taimako. To yaro yana shigowa, ina tashi da ya gani sai ya ce, a ai na san wannan din. Sai na ce masa, kai ai na ka san ni? Sai ya ce mun a Bangire. Sai na ce masa, kai ɗan ina ne? Sai ya ce mun shi ɗan Bangiren ne ai. Bangiren kuma tana nan Shira local government ne, na area Katagum.
A ƙarƙashin karamar garin, ƙarƙashin wata jiha?
A ƙarƙashin jihar Bauchi. Shikenan da aka yi haka sai na ce masa, da na tashi na duba yaron sai na ce, kai ba kai ne ɗan gidan Abu ba? Sai ya ce mun eh ni ne. Sai na ce, kai ne ɗan gidan Hussein Marigayi? Sai ya ce mun eh. Sai na ce, ah to daga ina kake? Duk da dama na san cewar akwai yaran guda biyun, na san dama an neme su an rasa, to amma ban ma bari su shi wannan yaron ba ne ba. To da aka yi haka shine sai ya zauna, sai na ce masa zauna. Sai ya zauna, sai ya ke min bayani ga halin da yake ciki. An ɗauko su ne daga Gombe, daga Gombe an kawo su nan Jos, daga Jos ɗin an kai su wani gida a nan a Tudun Wada. Sai yake ce mun, na ce a ku nawa ne? Sai ya ce akwai Nura. Na ce wani Nura? Sai ya ce mun Nura ɗan gidan Bakon ka Kusama. Sai ya ce oke, shi yana can wurin? Sai ya ce mun eh. Sai na ce me shaidar da zaka nuna min daga wannan wuri kake? Sai ya buɗe, akwai jakarsa guda ɗaya, akwai wani bako. Sai ya buɗe littattafai ɗaya da ya juye, sai ya juye mun littattafai sun kai 10. Sai ya nuna mun akwai su Bible, akwai ƙananan ƙananan littattafai, akwai wani injila wanda aka yi rubutun ta ma rubutun da ajami aka yi na Larabci da shi aka rubuta ta, an yi rabin ta kaman Qur'ani babba haka da ita. To da aka yi haka sai na kira ciyaman ɗin kasuwar mu, tunda dama duka muna tare da shi. Sai na ce zo nan shago na. Ciyaman bai kasa bai zo shago ya zo same ni. To da ya zo same ni sai na ƙara bayyana masa kamar yadda yaro ya bayyana mu. Sai ya ce to babbar magana kenan. Sai ce yanzu ɗaya yaron yana ina? Yaron sai ya ce yana nan a Tudun Wada a wannan gidan. Dan ya gwada masa masu gudoci shi ba zai taho ba saboda gidan an ce a kewaye yake da security, in kuma suka yi laifi ana musu punishment, saboda haka shi zai haƙura ba zai taho ba sai ran da Allah ya fitar da shi. To shine ciyaman ɗinmu. To dalilin wannan zuwa mutum biyu da suka yi sun ji maganar da muke yi da yara.
Da suka ji maganar da muke da yara, sai suka fita, suka wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan nan da nan dai aka cika shagona da jama'a, kowa da irin maganar da yake faɗa. Waɗansu ne wannan, mu je mu ɗauko yaran nan, a yi kwamba, a yi motoci, a yi kaza kaza, mu je mu ɗauko wannan yara, mu ba za mu yadda ba, ba za kaza dai. Wuri dai ya cika, kasuwa da ta cika sama da mutum 100 a take a cikin.
Waɗannan su ne dubinsa ta cika. Da za a yi ta bibiyar coci-coci da duk inda Kiristoci suke, ba mamaki a samu ɗaruruwan irin waɗannan yaran da ake sata, ana killace su, ana canja musu addini. Babu shakka mutanen nan sun raina mu sosai. Kiristocin Najeriya, bayan tsananin ƙinmu da suke, to kuma akwai reni mai ƙarfi tsakaninmu da su. Yanzu idan muka duba yaya suke rayuwa a nan, yaya muke rayuwa a inda suke, za mu ga cewa lallai sun raina mu. Idan ka je kudancin Najeriya, wanda nan ne tushen su, za ka tarar da cewa ba sa ba wa al'ummar musulmai, galibi ba sa ba mu damar gina masallatai a inda suke. Kai, ba sa bari hatta masana'antu mutanen mu su kafa su ƙarfi a wani waje. Me yasa ake taban mutanen mu a kudancin Najeriya, ana kakkashewa, ana ci musu mutunci, ana kona musu dukiya? Duk fa ƙoƙarin kada saban mutanen mu su ƙarfi a yankin su ne. To amma mu sun zo yankin mu, sun mallaki manyan masana'antu, sun gina manyan gidaje, abin takaici sun gina manyan coci-coci. Wani jawabi da Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya inda yake bayani akan yadda Kiristoci suka mamaye arewacin Najeriya. Inyamurai, Yarbawa waɗanda ba musulmai ba sun zo sun mallaki manyan gidaje da manyan masana'antu, sun gina jibga-jibgar coci. Su a nan suna zaune lafiya, amma mu mutanen mu in mun je yankin su ana kashe su, ana musu wulakanci. To kaga ko dole reni zai shigo, abin bai tsaya ga cin mutunci irin wannan ba, hatta kai ga ana ɗiba 'ya'yan musulmai ana canja musu addini. Bari mu saurari wani ɓangare na waɗannan jawabai na Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya.
Inyamuri ya samu kuɗi, wani ya ce ko me za a yi da zai bar Kano ba, shi kawai musulunci ne baya yi. Ku duba kasuwannin nan da suka kama, ku duba wuraren sana'o'i da suka kama. Duk wannan yana nuna muna son zaman lafiya, amma gwamnati bata gane wannan ba, amma shugabanninmu ba su gane wannan ba. Duk da haka suna bin mu, suna tsinuwa, suna zagi, suna cewa sai sun gama da mu. Daga cikin hanyoyin da suke bi wajen ya za su yi raba musulmi da addininsa shine ƙoƙari da suke yi sosai na yaɗa kiristanci, wanda yau yaɗa kiristanci a duniya ya kafu da gindinsa da awace mai zaman kanta wadda take da biliyoyin daloli na kuɗi a duniya gabaki ɗaya da kuma Afirka a keɓance, sannan kuma Najeriya uwa uba. Manya-manyan 'yan kasuwan kiristoci suna ba da kuɗaɗensu yaya za a yaɗa addininsu na kiristanci, ba wai a cikin kiristoci ba, a'a, a cikin musulmi. Yaya musulmi zai dama an tarar da wasu kiristoci suna bin mutanen ƙauye masu kiwo Fulani da ba su iya Hausa ba, an yi musu complete Bible, fassarar Bible da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe a cikin wata MP3 mai amfani da sola. Wallahi ina da ita a gidana, gaba ɗaya waƙoƙi ne na Kirista da zagin musulunci da Fulatanci. Bible ɗin duka an fassara shi da Fulatanci. Ƙarfinsu har ya kai su yi wannan. Yanzu Ƙur'ani nawa muka fassara musu da Fulatanci muka je muka raba musu. Da haka ba Fulatani yana ƙauye yana kiwon saniyarsa da ɗan rediyonsa, MP3sa, yana jin waƙa ta Fulatanci da kiɗa, amma na Kiristanci ne, yana riƙe da shi, ya riƙe Bible, ya riƙe maganganun Bible fiye da yadda ya riƙe Ƙur'ani. Ya za ka yi da shi? Kafafen yaɗa labaran nan da kuke gani, satellite ɗin nan, tashoshi na satellite, wallahi ba za su irgu ba, wanda kurin an yi su ne ba dan a yi kallon wani abu kawai, tsabar yaɗa aƙida ne na Kiristanci kawai. Ko da ba a rubuta maka Kiristiyaniti a ciki ba, suna nan barkace. Wataƙila a gidanka baka fashin ganin su, da na cikin gida da na waje. Kawai an yi su ne kanawat fada'iyya tansiriyya, an yi su ne kawai don a yaɗa me, a yaɗa Kiristanci bila adadin. Gidajen rediyo kuwa haddith wala haraj. Ko a ƙasashen nan namu na arewa, a nan ɗin akwai gidajen rediyo da yawa waɗanda za ka ga kawai aikin su ba wai gidan rediyon ba ne, a'a, me za su yaɗa na Kiristancin, kuma suna yi. Akwai gidajen rediyon da ana buɗewa ma da addu'a su ake buɗewa, kuma wataƙila a Kano ne ko a Kaduna ne ko a Bauchi ne ko a kaza, ana buɗewa abinda za a fara yi addu'ar Yesu Almasihu. Kuma a arewa suna nan, takaddu ba magana, da wanda ake turowa ta intanet, za ka yi subscribing kana tare da su, duk watan duniya za su turo maka da takaddu, littattafai nasu da fatoyi irin nasu. Dukiya, kuɗaɗe da ake rabawa ba a cewa komai. Yara da ake ɗiba a nan garin, a gidajenmu na rediyo su Freedom da sauransu, sun yi bayani ga wannan fasto wani an kama shi, yara sama da mutum 100 kaza a gidansa, duk gabaki ɗaya musulmi ne, ya mai da su Kirista.
Yana nan yana raye. ‘Ya'yan musulmi ne. An kama su, sun ce taimako suke ba su. Ku musulmi ina kuke ku? Ballantana a kudu. Har yanzu lokacin da aka yi sace-sacen yara a nan Kano da Jigawa da Kaduna da ina, bincike ya tabbatar kwamitin nan fa yana nan, duk rubuce-rubucen da zai ba, duk gidaje da aka samu 'ya'yan musulmi ne da ake ɗiban su aje a kai su kudu ko a arewan a buɗe musu wasu gida a cikin jihohinku, amma wallahi kiristanci ake koya musu. Kuna ji kuna kallo, kuma shugabanninmu suna gani suna ji.
To idan mun dawo kan wannan batu wanda muke magana a kansa na sace waɗannan yara, za mu iya la'akari da abubuwa guda uku. Abu na farko da za mu yi la'akari da shi shine batun Inusa Yellow. Ba mu manta da irin zaluncin da aka yi wa Inusa Yellow ba, ko ba za mu taɓa mantawa da hakan ba. Bawan Allah ya je kudancin Najeriya, ya je Bayelsa, yarinya ta gan shi tana son shi, ya dawo jiharsa jihar Kano, ta biyo shi, ta karɓi addinin musulunci, ta musulunta, ya aure ta. Ƙarshe aka taso aka zo aka ce wai ya canja mata addini, tare da ba tirsasa ta yi ba, ita take son shi. Yarinya ce baliga, sun yi aure lokacin ma watakila sanda suka zo ma tana da juna biyu. Ƙarshe aka zo aka tafi da shi. Abin bakin ciki, wasu daga manyan arewa, wani sarki daga cikin tsofaffin sarakuna shi ya ɗauki Inusa Yellow ya danƙa wa wa'ancan arna suka tafi da shi. Su za su iya wa mutanensu haka? Yanzu waɗannan mutanen da suka sato waɗannan yara daga jihar Gombe suka je suka mai da su Kiristoci a Plateau, shin gwamnan Plateau zai yarda ya ba da su a kai su jihar Gombe a yi musu hukunci? Balle kuma a ce a kudu ne aka kai waɗannan yara, gwamnonin kudu za su yarda ko sarakunan su na gargajiya su damƙa su a kawo su kudu arewacin Najeriya a musu hukunci? Amma haka wancan tubabban sarki ya ɗauki wannan bawan Allah ya ba su aka je ake tozarta shi. Kullun Kiristoci yaya ta abin nan suke, sun haɗe kansu, ƙoƙari suke dole sai an kunyata Inusa Yellow. Manya-manyan ƙungiyoyi sun shiga, lauyoyi sun shiga, amma mutanen sun ƙi yadda su yi sakacin da ƙarshe Inusa Yellow zai kubuta. Amma kuma mu ƙiri-ƙiri ga 'ya'yanmu ana sata, ana zuwa da su, ana mai da su Kiristoci. Duk tun daga sanda aka fara yin magana nan daga jiya zuwa yau, ba mu ji wasu daga manyan arewacin Najeriya da sarakuna da suwaye da waɗanda ake ce musu sarakunan musulunci, ba mu ji sun fito suna nuna lalle sai an ɗauki mataki, ba za mu lamunta ba. Wani kadi suka bi akan wannan batu? Waye daga cikin su ya ɗauki gabaran gurfanar da waɗancan Kiristoci a kotu a yi ta shari'a har sai an ɗauki mataki a kansu? Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Dan me ba za su wulaƙanta mu ba su ci gaba da yi mana abin da suka ga dama? Babu shakka guri suka samu. Abu na biyu da za mu yi la'akari da shi shine batun yaran mu da aka sace, yara tara waɗanda muka yi magana a kansu a baya. A arewacin Najeriya aka ɗebi waɗannan yara aka je aka canja musu suna kamar da aka canja waɗannan. Waɗanda suka yi wannan abin zuwa yanzu ba mu ji wani ƙwaƙƙwaran hukunci da aka yanke masa ba. Tare da kullun ji muke da ake ta zuwa shari'ar Inusa Yellow, a zo a koma, shekaru kusan 5 zuwa 6 kenan. Ko ma an shiga ta 7, wallahu alam. Amma dai an ɗauki shekaru da dama. A je a dawo, ana ta je ka dawo game da batun bawan Allah nan. Amma waɗancan shiru kake ji, wataƙila ma tuni sun tsira. Dama mu namu shi za a wulaƙanta, su kuma nasu ya tsira. To da haka su ma waɗannan yara da aka sata aka kai su wannan gida ake gurɓata musu addini, ake raba musu Bible, muna jira mu ga wani mataki manyan mu za su ɗauka. Idan ba haka, babu wani abu da manyan siyasa za su gaya mana, babu wani abu da wasu manyan arewacin Najeriya za su gaya mana. Idan kaga suna hura hanci suna tada jijiyar wuya, watakila wani arne aka kashe a arewa, watakila wani arne ne ya zagi manzon Allah, musulmai suka kashe shi, to nan fa zaka suna cewa ba za su lamunta ba, sun yi Allah wadai, da haka za su tsaya tsayin daka sai an ɗauki mataki. Amma 'ya'yan musulmai a kashe su, ku duba abin da aka yi wa Harira, har zuwa yanzu ba mu ji manyan mu suna ta ɓaɓatu akan lalle sai an nemo waɗanda suke abin nan hukunta su ba. Maganar taburwa. In ma dai an ɗauki mataki, to mu dai ba mu ji wani mataki da aka ɗauka wanda za mu gamsu da shi a matsayin an ɗauki doka akan matakin da ya dace akan makasa Harira ba. To haka shi ma kes ɗin yaran nan, in ba Allah ba ne ya kiyaye, haka abin zai tafi. To idan muka duba batun waɗannan Kiristoci da suke satar yara suke canja musu addini, bayan manufarsu ta mayar da su Kiristoci, muna zargin cewa muna tuhumar ana ɗibar waɗannan yara ne domin a cusa musu wata aƙida da nan gaba za a bazo su arewacin Najeriya su yaɗa shirri. Muna da tuhume-tuhume akan yanda ake kama wasu ƙabilu sun yi sojan gona, ko kwanaki an kama wani inyamuri yana murya Fulani, ya je yana yin ayyukan garkuwa. Idan mutanen nan suna iya yin sojan gona da mutumin da ba ɗan jinin mu ba ne ba, suna turo shi ya ɓanna da sunan mutanen mu ne. Yaya idan suka ɗauki wanda ɗa ne namu suka juya masa addini suka turo shi cikin mu, wata ɓanna ce ba zai ba? Ba mamaki ya zo yana magana da harshen Hausa. Ba mamaki bayan an cusa masa Kiristanci bayan wasu shekaru a turo shi ya zo garinsu, Gidansu ya riƙa dilmiyar da mutane. To don haka wajibi ne manyan mu su farka, 'yan siyasan mu, shugabannin mu, sarakunan mu su cire kwaɗayi, mu tsaya haikan ya zama al'umma mu ita ce a gaban mu. Yanzu dai ga zaɓe nan yana ta karatowa, ana ta kwaɗaitar da mutane akan aje a rajistar zaɓe. Mutanen can sun yi nisa, hatta mace a gida mijinta zai ki bata kuɗin cefane wai sai da rajista. Suna hana mutane shiga coci sai da katin zaɓe. To wajibi ne mu ma mu yi tsari, kowa ya tarsasa matarsa da 'ya'yansa su fita su katin zaɓe. Mu fita, malaman masallatai a masallacin Juma'a, malamai in sun zo huɗu ba su kwadaitar, khamsu salawat malamai su kwadaitar. Ko a ina kake, ko a mota ne, ko a majalisa ne, ka kwadaitar da mutanenka akan su je su katin zaɓe. Kuma dan Allah, idan mun yi rajista, kar mu sake wannan katin zaɓen mu salwantar da ƙuri'an mu. Mu yi ƙoƙari mu zaɓi shugaba na gari wanda muke sa ran wannan shugaban zai waiwayi al'ummar mu, zai duba matsalar da take damun ƙasar mu, zai taimaka mata. Ko da kuma yana da kishin, mu duba yiwuwar zai ci zaɓe, domin akwai matsalar wani ya fito an san mutumin kirki ne kuma yana da kishi, amma kuma ya fito a wata jam'iyya ko kuma a wani wato yanayi da zai yi wahala ya kai labari, duba da kasancewar yankin kudu mafi yawa ba shi da abin nan mabiya da yawa. In an zo maganar jihohi, misali a ce za a bi jiha jiha, ba shi da gwamna ko ɗaya wanda yake a bayansa. Duk da Allah shi yake ba da shugabanci, to amma kuma komai yana da sababi. Matukar wannan da ake kyautata zato a hanyar da yake a kai, wato ba a samu sababi mai ƙarfi da tawi ya ci mulki ba, ga wani kuma shi ma ya cancanta, to mu yi ƙoƙari mu zaɓi wancan, kada mu je mu yi asarar ƙuri'an mu, mu zo kuma wanda muke jin tsoron ya karɓa daga kudu ya zo ya karɓe, a jefa mu a cikin matsala. Sannan a ƙarshe ina kira ga al'umma, ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa mu riƙa sa ido akan 'ya'yanmu. Kun ga dai daga cewa waɗannan yara su je su yi wankin mota aka sace su aka tafi da su. Mu koya wa 'ya'yanmu ƙin mutane, musamman waɗanda baƙi ne. Kar ka sake ya ɗanka ya saba da a kira shi a ce haka nan ya zo ya aike je, ko ya san mutum ya taka tsantsan da shi, balle wanda bai sani ba. Muna roƙon Allah ya kama da ƙarshen waɗannan matsaloli. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.